وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala azza wa jalla da ya zata mana isuwa wannan lokaci mai albarka, yammacin Juma'a, wanda yake daidai da 7 ga watan Ramadan Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 7 ga watan March, watan uku na 2025 miladiya. Muna nan Masjidul Imami Qalun rahimahullahu ta'ala, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin tafsirin Suratu Hud alaihi salam, inda muke cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Mun je irin yadda al'amura suka fara tafiya tsakanin Annabi Nuhu da waɗanda yake jagoranta, kuma mun ji shekarun da Annabi Nuhu ya yi yana fama. Mun ji hukuncin da Allah ya yi, inda ya ce wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, har zuwa ƙarshen ayoyin, cewa Annabi Nuhu da'awar ta ƙare, domin duk wanda zai iya yin imani ya riga ya yi ya gama, ba a sake samun wanda zai imani cikin al'ummarsa. Kuma cikin shi akwai 'ya'yan da ba su yi imani ba, akwai matarsa ba ta yi imani ba, wanda yake nuna kenan shi ma Annabi Nuhu ya haƙura, shi ma an samu bara gurbi a gidansa. To Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Ayoyin za mu sake maimaitawa shine faɗar Allah hatta idza jaa amruna wa farat tanur. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا
A'a, a'a, wurin tsayawa bai yi ba.
وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن
Shi an magana.
وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها. إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Ra ɗin na ya bunayya kauri gare ta, ya bunayya, saboda sukuni ne aridi ya ɗaure ta.
Ya bunayya ya
Ya bunayya, ba ya bunayyir kama ana. Ya bunayyir kama ana.
Na'am.
Da ƙasar ya uku.
Na'am.
To ita ra ɗin za a yi mata kauri.
Na'am.
Ya bunayya saboda sukuni ne aridi.
نعم.
Saboda Eh?
مع كون الياء مكسورة. مع كون الياء مكسورة.
Eh, makasura ce, ai ba cikin kalma ɗaya ba ne ka
Na'am.
Ka gane, sannan kuma ga ainihin madul ga hamzatu wasl ta biyo baya.
Na'am.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
طيب، جزاك الله خيرا. Allah ya ce hatta idza jaa amruna, har sai da al'amarinmu ya zo, wa fara tannuru, tanda ta fasu da ruwa. Ma'ana fara dai ruwa sun faso, kamar a ce wato babban pipe na ruwa ya fashe. To wannan tsargin da ruwan za su yi babu ƙaƙƙauta shi ake kira albiran, wato ainihin alfaru. Yawwa, fara ya furu, an gane ko? Fara tannuru. To wannan shi ne wa fara tannuru, ainihin tanda ta fashi da ruwa. Ƙulna, muka ce ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka, shine ma'ana. Idan ka tsaya ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka tashi ka ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawl, to za ka ce duk mutanen na ƙwarai sun halaka sai dai waɗanda aka hayar su suka tsira. Saboda ma'anar kalmar a halaka da ta zo, to ba tsayawa akan ithnain. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka, ka ɗauki dangin mutane biyu biyu ko kuma dangin halittu biyu biyu, mace da namiji, wa ahlaka, kuma da iyalanka, illa man sabaqa alaihi alqawlu, su iyalan naka sai dai wanda kalmar azaba ta faɗa mashi. Wa man amana, sannan ka ɗauki suka yi imani wanda ba cikin iyalanka ba. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba su yi imani da shi ba, ba abin da ya imani da Annabi Nuhu sai yan kaɗan. Wa qala irkabu fiha bismillahi mujriha ko majariha. Wa qala, sai ce irkabu fiha, kai Annabi Nuhu ku hau wannan jirgin ruwa, bismillah, da sunan Allah, majariha, tahiyatta, wa mursaha, da kuma tsayawarta. Inna rabbi la ghafurun rahim, Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai.
To gashi yanzu kowa ya hau, kuma an riga an ɓarke da ruwa. Sai ga ta nan wahiya tajri bihim fi mawjin, yana tafiya shi jirgin ruwan da su fi maujin, a cikin wani irin taguwar ruwa da ainihin wato bori, kunhon ruwa, kal jibali, kamar duwatsu. Wa nada Nuhu ibnahu, annabi Nuhu sai ya kira ɗansa. Wa kana fi ma'azilin, yana can ya tsabbace yadda ya saba kaucewa, baya son a gan shi tare da babansa saboda ka a danganta shi da addinin babansa. Sai ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana, ka hau jirgin ruwa tare da ni, tare da mu, irkan ma'ana wala takun ma'al kafirina, kada ka zama cikin kafirai. Kala, sai ɗan ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma'i, zan je wani dutse ga can wani tsauni zai tsare ni daga ruwa. Alhali tsaunin ɗin mauju ne, dan dama gashi nan Allah ya ce wai tajri bihim fi maujin, wa hiya tajri bihim fi maujin kal jibali. To sai ya ce wai ga jabalu nan, bari ya hau, bai san jabalu kuma na ruwa ne. Qala, sai annabi Nuhu ya ce la asima al yawm min amri Allah, yaro yau babu ainihin wanda ya tsare ka daga umarnin Allah, illa man rahim, sai dai wanda Allah ya wa rahama. Wa hala bainahum al mawju, sai wannan ainihin taguwar ruwa ko tozon ruwa ko kuma kumfan ruwa ya sha makance su. Fakana min al mughraqina, ya kasance daga cikin wanda aka halaka. Kai mu sake dawo kan wannan aya, za mu je aya mai irin kama da wannan a cikin Suratul Qamar. Kazzabat qablahum qaumu Nuhin.
كذبت قبلهم قوم نوح.
Fakazzabu abdana kanu mujrimin mujrim.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Haka fada'a rabbahu.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Fafatahna.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Wa fajjarna.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Wa hamalnahu.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Tajri.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Wa laqad tarakna.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Fa kaifa.
فكيف كان عذابي ونذر.
Allah ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin, kafin zuwa su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to qaumu Nuhin sun ƙaryata qablahum, kafin zuwa su mutane su annabi, kafin zuwa Qurayshawa. Fa kazzabu abdana, suka ƙaryata bawa mu annabi Nuhu. Wa qalu, suka ce majnunun, mahaukaci ne, wazdujir, wazdujir, ku tsawace shi. Shi yasa bayan da muka yi jiya, yanzu kaga da sauƙi bisa ma qalu ya Nuhu qad jadaltana.
To nan ma ba wannan magana ake ba da cewa aka ce majanuni ne kawai, ku tsawace shi. Fada'a rabbahu, sai annabi Nuhu al'amari inda kai inda ya kai, sai ya roƙi ubangijinsa, ya ce anni maghlubun, ni an rinjaye ni, fantasir, ka taimake ni ya Allah. Mutanen da sun rinjaye ni, sun buwaye ni. Domin mutanen da ya ɗauka ya samu ‘yan kaɗan sun ishe shi, yanzu kuma waɗannan suka rage ba su da wani abu in ba ɓarna ba. Shine Allah ya nuna mashi ai an riga an gama imanin ma, duk mai imani ya riga ya zo, inda suka rage kafirai ne, hasabu jahannama ne, ba za a yi su imani. Sai annabi Nuhu ya yi addu'a. In ba kuma ta ba, addu'a annabi Nuhu suna nan da yawa. Annabi Nuhu ya mashi addu'a. Addu'a annabi Nuhu za mu je a kanta a cikin sutun Nuhu. Ya ce fa da rabbahu, ya roƙi ubangiji sai ce anni maghlubun, ni arin ja ne, fanta sirka taimake ni. Allah ya ce fa fatahna abawaba sama'i bima'in munhamir, sai muka buɗe ƙofofin sama na ruwa, bima'in, da ruwa, munhamir, mai kwarara kamar da bakin ƙwarya. Kuskure ne a fassara munhamir mai tsiyaya, don ruwa wanda yake almunhamiru ruwa ne wanda yake turowa da ƙarhin gaske, na sauka ƙasa, na ɓaɓɓalla ƙasa ƙwarai da gaske, shi ake kira ma'un munhamir. Saboda haka ruwa idan suka sauko suka daki ƙasa, to wanke ƙasa suke, suna kwakware ta, suna ƙara mata ramu. Shi ake kira ma'un munhamir. Wa fajjarna al-arda uyunan, sai muka tsatsage ƙasa. Kaga ba tanda ɗaya ba, amma tanda ita ce farkon inda aka tsage ruwa suka fara hitowa. Wa fajjarna al-arda, sai muka tsatsage ƙasa, uyunan, da wasu irin ruwa. Faltaqal ma'u, ruwan sama munhamir da ruwan ƙasa suka hito wanda aka fara tanuru da suka haɗu. Faltaqal ma'u, suka haɗu, ala amrin, akan wani al'amari, akan wani umarni, qad qudir, wanda aka riga aka hukunta akan yawan ruwan da kuma kwanakin ruwan, a zubarsu da kuma kafewarsu. Wa hamalnahu, muka ɗauke shi, ala zati alwahin, akan wani jirgin ruwa ma'abuciya katakai, wa dusur, da ƙusoshi. Kaga kamar abin da aka ambata can baya, an gane? Wa qulna wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali. To ga ta nan, nan ma abin da aka faɗa kenan. Yawwa, wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, muka ɗauke shi akan jirgi wanda aka yi da katakai kamar alluna, wa dursu, da ƙusoshi waɗanda suke na musamman ne, ba wanda ya fara su sai annabi Nuhu. To kaji kai mallam Bashir, shi annabi Nuhu ya yi ƙarhin kafinta kaɗai, kuma maƙeri ne, domin idan dai zai yi katako kuma ya ƙusa buga ga katakon, to kaga yanzu ya haɗa abubuwa guda biyu, ya haɗa ƙira, ya haɗa kafinta, kuma sannan fanaca ne. Don in dai na'am ya haɗa mai eh fanaca, eh yau ƙira ba ya haɗa na annabi Dawuda, sannan fanaca ne, domin aikin jirgin ruwa aiki ne na irin masu ƙwarewa akan sha'anin fanacin, ba kawai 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 kafinta ba ne, domin yan fanaca su suka iya gyara katako su yi mashi hanyar da ba ruwa ba za su iya shige shi ba, su lillike, a samu wani abun liƙewa tsakanin katako da katako, a samu wani sinadari da za a sa a liƙe shi ya bushe gam, kamar irin abun nan, kamar super glue, ya liƙe gam, ya liƙe a katako da katako, su liƙe su kuma kamar jiki ɗaya. Duk aikin annabi Nuhu ne.
Tajri bi a'yunina, ga ainihin jirgin ruwa yana gudu, yana gudu bi a'yunina, da sa idonmu. Allah ya sa ido, jirgin baya zuwa inda Allah bai da zo ba. Don haka ko da igiyar ruwa sun kwashe jirgin, sun tasama wani tsauni mai hatsari wanda zai iya buga cikin jirgin, sai Allah ya kau da jirgin. Tun dama bismillahi majaraha wa mursaha, ai jirgin da ba da sunan Allah yake tafiya, da sunan da haka ba magana hadari, a ba magana hatsari kawai shikenan. Wanda ke yadda ai hatsarin to bai yadda ai ba. Shine Allah rabbul alamin. Tajriba jaza'an liman kana kufir, wannan sakamako ne an kai na tukuici ga wanda aka kafirce ma, yayi wa'azi yayi wa'azi aka kafirce mashi. Walaqad taraknaha ayatan, haqiqa mun bar wanga kissa da halakar da kafiran zamanin Annabi Nuhu cikin ruwa a matsayin aya ga wanda za su zuwa baya. Fa hal min muddakir, akwai mai tunani? Wa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya azaba ta take da gargaɗi na idan ya fara zuwa? Idan mu lura dukkan ayoyin nan gaba ɗaya, sai mu ɗauki saƙon da muke son mu isar. Duk mai son ya samu farin ciki to ya yi ƙoƙari ya gyara tsakanin shi da Allah. Duk al'umma na ƙasa da suka yi ittifaki a wajen sa'a ma Allah da ƙin Allah da ƙin dokokin Allah da bid'a da shirka da tsumburke tsumburke, su jira azaban Allah. Kuma musamman zamanin gana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda kaga can sai a ware su waɗancan annabawan a halakar da sauran bara gurbin. Su kuma zamanin manzon Allah sai dai Allah ya ta sauko da azabobi iri-iri ta game kowa da kowa. Kamar yadda manzon Allah ya ce ma Aisha, ya ce za a samu mutane za su zo tun daga za su zo su taso ma Madina da barna. Annabi ya ce za a ainihin kife su daga farkon su har ƙarshen su. Aisha ta ce to amma cikin su ai akwai mutanen kirki, ya za a halakar da su? Annabi ce za a halakar da su gaba ɗaya, ala bukurati abihim, gaba ɗaya za a halakar da su. Sa'annan bayan an halakar da su, kowa ya tashi akan aikin da ya mutu akai. To haka Allah yake yi azaba ga ainihin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya an tashi za a sako bala'in ne ga kowa. Yanzu matsalolin tsadar fetur ɗin nan da tsadar abincin da muke fama da shi da rashin kuɗi da sauransu da tashin hankalin nan, akwai waɗanda suka yi wa Allah laihi aka aiko kuma ya shahi kowa. Eh? Eh, ƙwarai. To haka lamarin yake. Saboda haka babban magana shine da mu mabiya da gwamnatota, in dai muna son mu samu zaman lahiya, mu samu arziki, mu samu kwanciyar hankali, fa dole a koma ma Allah. Dubaru ba sai duk wata dubara, duk wani consultancy za ka ce za ka yi, ka je America ka ɗauko consultant, ka je kaza ka ɗauko consultant, ka je kaza ka ɗauko consultant, duk wallahi in ba a koma ma Alƙur'ani ba da sunnan manzon Allah, to wallahi ba za a yi nasara ba. Ga dai wasu ba wanda ya yi su, ai mutane ne waɗanda suke manya-manyan mutane masu dubaru iri-iri, amma Allah ya halaka da su saboda mai sun ki Allah. Mu ko ga mana yanzu ƙin Allah har yasa ake mashi. Wanda zai ƙi Allah har sai ya biya kuɗi a mai rijista, sannan a ba shi certificate, ce to gashi nan ka je ka ci da ƙin Allah. Kuma ya aka rashin sa'a ma masallaci ne zai registration ɗin ya ba da certificate ɗin. Na dai san CAC ai musulmai ne, akwai musulmai da yawa wanda ake aiki wurin, manya ma kila ma musulmai ne. Mai kamfanin giya zai zo registration ɗin shi, su za su ba shi certificate. Mai kamfanin giya, mai harkar bashi da riba, nan zai registration ya biya kuɗi su ba shi certificate. Wanda waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya yi alƙawalin hana waɗanda suke ma'amala da su zaman lahiya, giya da riba. To Allah ya kiyaye. To bari mu ƙara gaba mu je. Allah ya ce wa ƙila ya ardu bula'i ma'aki.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Haka.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Yanzu lokaci ya yi wato wanda ruwan an gama ruwan, kuma waɗanda ake son su bar duniya sun gama barin duniya. Yanzu abin da ya rage shine a umarci ruwan su koma inda suka hito, a umarci ruwan su yi gaba su bar al'umma masu imani gurin, su fara sabuwar rayuwa ga su ‘yan kaɗan a duniya. Shine Allah ya ce wakila sai aka ce ya ardu, ya ke ƙasa, ibila'i ma'aki, haɗe ruwanki, wa ya sama'u, ya ke sama, aqali'i, riƙe ruwan, wa gidal ma'u, ruwa suka ƙafe, wa qudiyal amru, an gama hukunta al'amari gaba ɗaya, mai mutuwa ya mutu. Wastawat alal judiyye, jirgin ruwan ta tsaya cak akan tsaunin Judi. Wakila aka ce bu'udan lil qaumi zalimin, Allah da ya tsine ma mutane kafirai azzalumai. An gama aiki. Kuma irin wannan aikin Allah yana nan har yanzu zai iya yin shi ga kafirai. Kuma ai ya dan taba kaɗan a wata gobara da an kai America ko? Ai an dan taba, an dan yan masu. Wallahi da Allah ya gara sai ya tada duniyar nan gaba ɗaya ya rage musulmai ɗai. Wallahi wallahi Allah ya ga dama duk wani kahiri a duniyar nan ba zai taɓa yin saƙon ɗaya ba. Wallahi cikin kun duk za a rasa su, a rage musulman a ga su kuma za su yi nan gaba. Kuma waɗannan sun za a rage su sa su ta haihuwa ƴaƴa, su ta haihuwa ƴaƴa, kuma su sake lalacewa. In ka lura ƴaƴan nan huɗu ƴaƴan Annabi Adamu ne, suka zo suka yi ta yawa, suka yi ta yawa, suka yi ta yawa, har suka koma suka ci gaba da bautar wani Allah, shirka ta bala'i. Shine aka turo Annabi Nuhu nan. Da aka turo Annabi Nuhu alaihi salam ya shekara 900 yana wa, suka ce ina ba san mutum wannan batun wa'azi ba. Aka zo aka yi conclusion cewa an gama musulunta, wanda zai yi imani ya yi imani, ga har da zuriyar shi Annabi Nuhu wasu ba su imanin ba. Aka zo aka halaka da su gaba ɗai, aka rage mummunan kawai ashabu safinati. Allah ma ya amure shi cikin wata aya ashabu safinati. Da aka rage 'yan safina kawai, su ne suka fara kafa gari a Mausil. Aka ci gaba da yawa, aka ci gaba da yawa, har aka samu duk wani tsageren kafiri da kasari a duniya a yanzu. Asalin kakansa suna cikin ashabu safina. Duk wani fitinanne da ka sani a duniya, asalin kakansa ya tsira, ya yi imani da Annabi Nuhu, ya tsira, yana cikin wani suka tsira a cikin safina. Shi yasa aka sanya ma Annabi Nuhu Adamu Sani, Adam na biyu, ko Abul Bashar Sani, baban al'umma na biyu. Baban al'umma na farko shine Annabi Adamu. Suka zo suka yi ta abubuwan alheri, aikata abubuwan alheri, shegantaka da shedan ya dayya alƙawalin sai ya halakar da zuriya Annabi Adamu. Shine yasa zuriya Annabi Adamu suka yi ta ɗaukar abubuwa iri-iri har aka kawo Annabi Nuhu ya zo ya zama sanadiyar halakan mafi yawansu. Su kuma waɗanda da suka rage zuriya Annabi Nuhu da sauran 'yan kaɗan, su kuma suka fara yawa. Su ne aka samu baƙaƙe, aka samu waye, aka samu waye. Duk wani kafirci da zindiƙanci a cikin zuriyar waɗanda bayan Allah ne suka bullo. To haka lamari yake, kada kai mamaki ga ɗan babban malami ya lalace, ko.
Ko a ce asalin gidan nan duk jikokin Ɗan Fodiyo ne. Ka gansu zindiƙai, ka gansu mulhidai, babu fatar haka insha Allah, amma ba abin mamaki ba ne, tun daga zuriya Annabi Nuhu sun zama zindiƙai, sun zama kafare maguzawa. Duk adawan nan da samudawan nan da ƙaumun Lutin da ƙaumun Shu'aibin, dukkan zuriya Annabi Nuhu ne. Su Fir'auna nan da kaji da ka gani wanda ya ɓanna a bisa bayan ƙasa, suna Murudu, duk zuriyar Annabi Nuhu ne. Duk wani are da ka gani wa musulunci bala'i, mutanen Isra'ila din da ka gani suna kashe al'ummar musulmi, duk zuriyar Annabi Nuhu ne. Shi yasa zauruka dan sun mutu, to kada ka zargi cewa shi mai zauren shi abba mutumin ƙwarai ba. Kuma zauruka suna ta mutuwa. Allah ya jarabi al-Imam al-Husari, Allah ya ji kansa, amma daga baya bayan rayuwarsa Allah subhanahu wataala ya yaye mashi bakin ciki da yadda yake da ita, wacce kamar ita ce babbar ɗiyar mai kuma basirar. A hankali a hankali 'yan Misira, saboda kyakkyawan murya take da a wajen karatun Alƙur'ani, ta gaji babanta mai makoshin ƙarhe. Malam, kawai sai aka yi ta kwaɗaita mata, aka yi ta kwaɗaita mata, wai ba za ki ɗan dinga waƙa ba? Da garin yan waƙa haka, ɗan bege na waƙa, kawai sai aka fara koya mata a maƙamat: muƙamu Nahawan, muƙamun Bayyad, muƙamun Ras, muƙamu kaza, muƙamu kaza. Sai aka fara surka da kiɗa. Malam, yarinya kawai sai ta buge ta zama babbar zabaya mawaƙiya ta ƙarshe a ƙasar Misira. Haka Imam Hussein ya mutu da baƙin cikin yarinyar. Daga baya Allah subhanahu wataala taimake ta, ya shirye da ita. Ta ce ta bar waƙa har abada, saboda da babar da ta ya mutu, Allah ya sa ya bar waƙafi da yawa, ya bar waƙafi, ya bar dukiya na kuɗaɗe, ya bar kuma makarantu da ainihin makaranta da tafiz Qur'an sauransu, wanda lalle da dukiya da ake wa ake tallafa marayu da sauransu. To dukiya ta fi ƙarfin haka kawai a sa, dole a samu wani gida. Shine ta ga cewa bari ta dawo ta tsaya cikin dukiyar babanta, ta yi aiki don gudanar da wannan auƙafu na babanta. Shi yasa gaba ɗaya sai Allah ya raba ta da waƙa albarkacin wannan hidimomi take wa babanta na auƙafu na shi, waƙafin shi, taimakon marayu, taimakon kaza, taimakon kaza. To haka Allah subhanahu wataala yake jarraba mutane. Idan ka bibi 'ya'yan manyan malaman ƙasar nan, ɗaya ɗaya ne wanda bai da ɗabar gurbi ko bai da ɗiyabar gurbi, ɗaya ɗaya ne. Wallahi wani idan ka je abin da ɗansa yake yi, in ba dan da muka karanta kissa Annabi Nuhu ba, ƙila sai ka ce sakacin shi ne, bai iya tarbiyya ba. Kuma an ga damar wani wanda Allah ya hore ma ɗa nagari ya yi alfahari ya ce, a to ai shi ne bai yarda. Alhali kuma jarabawa jarabawa ce. To kun ji dai al'amarin abin da ya faru. Daga nan aka fara sabuwar zuriya, sabuwar ciyawa ta fito, aka fara sabon noma, aka fara sabon gidaje. Babu kowa, tsuntsaye da suka rage su ne waɗannan a cikin jirgi. Aka fara sakin suna tashi, namun dawa su ne suka rage, komai su ne suka rage. Aka sake sabuwar rayuwa full. Aka ta yau, aka ta yau, har muka kawo Dutsen Alhaji, har aka kai har Borno, har Sokoto, in ji ba Ogomosho, Ogomosho, har Ogomosho, duk zuriya Annabi Nuhu ne. Allah tabaraka ta'ala babu ikon cika da imani da kuma riƙo akan da abin da yake daidai. A wannan magana kafin a ƙarasa halakar da mutanen, akwai wata magana da Annabi Nuhu yayi: wa nada Nuhu rabbahu.
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Qala.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Qala rabbi.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Na'am.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Kafin wancan magana ta wakila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa gidal ma'u wa qudiya lamru wastawat alal judiyyi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Kafin wannan ga tattaunawa da ta faru tsakanin Allah da bawansa Annabi Nuhu game da ɗansa Kan'ana. Wanada Nuhun rabbahu, Annabi Nuhu ya kira ubangijinsa. Faƙala ya ce, rabbi, ya ubangiji, inna bani min ahali, ɗana cikin iyalaina yake. Daidai ina ne Annabi Nuhu yau ga magana? Wa qala ba shi ba ne ba. Ina ne inda nake ta tsaye da kai nan ɗazu?
يا بني اركب معنا.
Hatta idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. To sai ce ya sai Annabi Nuhu sai ya ce wa nada Nuhu rabbahu qala rabbi rabbi, wani an share abin ya'un nida'i, rabbi ai ma'ana rabbi, ya rabbi, ya rabbi, inna bani min ahli. Tunda an ce wa qulna fiha wa qulna hamil fiha min kullin zawjayn ithnaini wa ahlaka, sai ce to inna bani min ahli, ɗana yana cikin iyali na Allah. Tunda ka ce in ɗauki wayan suka abin nan min kullin zawjayn ithnaini, ɓangaren dabbobi daban-daban, kuma in ɗauki iyalina, to ɗana fara cikin iyalai na Allah. Ka kalli yanayin uba da ɗa. Duk wanda Allah ya tashi jarabawa kuma ya zama mutumin ƙwarai, to jarabawa ta ƙarshen ƙarshe a duniya shine ya bashi ko mata ko ‘'ya'ya kangararru. Wannan abu ya fi komi jaraba mai hatsari. Shi dai ba zai iya sallama masu ba, iyakar sallama wasu temporary ce. Ga ya can ya kira ɗan, ya bunayyar kan ma'ana, sai ce a'a baba, sa'awi ila jabalin ya asimuni min al-ma'i, la asima al-yawma yaro, la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. To ka gani, ya ce inna bani min ahli, ɗana yana cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma lalle alƙawalinka gaskiya ne. Kaga Annabi Nuhu ya dage ne sai ɗansa ya hita, amma ba yana nufin ya ɗauke shi a matsayin kahiri ba. Yawwa, to amma ai yana kiran ɗan ɗin kada ya kasance ta cikin kafirai. Kaga me yake so? Ya dawo cikin mumunai, ya dawo cikin mumunai. Inna bani min ahli wa inna abana wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakim. Allah, kai ne mafi hukunci masu hukunci, ka hukunta ma ɗana ya zama musulmi mana a ɗauke cikin jirgin ga. Ƙala sai ce ya Nuhu, ya kai Annabi Nuhu, innahu laysa min ahlika, Innahu laysa min ahlika, shi baya cikin iyalinka. Kaga kenan a nan control ne za a wa malamai da mutanen kirki, manyan gidaje wa'ida 'ya'ya suke lalacewa. Control ne. Kai kan ba za ka ɗaga hannu ba kamar da Annabi Nuhu bai ɗaga ƙawa ba a wajen tarbiyya, ko da ya rage sauran sakwanni ɗan ya mutu, ba za ka ɗaga ƙafa ba. Amma kuma rashin ɗaga ƙafa ba shi yake nuna ɗin nakan ne ba. Ka ji a zuciyarka wannan ɗin ba fa nakan ba ne. Duk da Annabi Nuhu ya ce inna bani min ahli, amma me yake bege yake wa Allah, fata yake yi ɗan ya zama na ƙwarai. Allah ya ja kunnen Annabi Nuhu ya ce laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Shi ɗan nan naka, shi karan kansa aiki ne wanda ba na ƙwarai ba. Amma a wata ƙira ai amila ghairu salihin ne ai. Innahu amila ghairu salih, yayi aikin da ba na ƙwarai ba. Kun san an ce ɗan mutum aikinsa ne ko? Ɗan mutum aikinsa ne. To shi ɗan da ba ɗanka wanda ba na ƙwarai ba, to aikinka ne wanda ba na ƙwarai ba, amma Allah ba zai kama ka da laihinsa ba sai idan ka yi sakaci. Dan kasancewa idan haka kuskura kai ya sakaci, ɗanka ya lalace da sakacinka, to ɗanka na daga cikin amaluka gairu salih. In kuma kai yi ƙoƙari ɗanka ya zama na ƙwarai, to ɗanka na cikin amalin salih naka, duk motsin da ya yi sai ya kasa ka samu lada. In kuma kai iyayenka ɗanka ya ƙiya ya bijire, to sai a yi na Annabi Nuhu da ɗansa, sai Allah ya ma hukunci irin hukunci da Annabi Nuhu, amalu gairu salih, wani aiki ne can daban ba naka ba, wa ruwanka da shi, dan ba cikin iyalinka. Fala tas'alanni ko fala tas'alni, kada ka kuskura ka sake tambaya ta ma laysa laka bihi ilmi, abin da baka da ilimi a kansa. Me laifin Annabi Nuhu a nan? Me laifin sa? Wai zai iya tuna min me laifin sa a nan? Eh, a'a, ba shi ba ne laifin sa. Wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Abinda Allah ya ce mashi kenan. Ka gane ko? Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Duk wanda ka san kahiri ne, kaka kuskura ka nemi alfama a gare ni kanshi, za a nuta da shi. Kun gane maganar? Sai ga Annabi Nuhu ya ce inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimina. Tunda ka ce qulna fiha wa qulna fiha ibn qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. Shi ko nan ne Annabi Nuhu ya makale. Na Annabi Nuhu ya makale. Tunda ka ce ɗauke da iyali, to dana iyali na ne. Amma sai Allah ce ban ce maka wala tukhatibni fil ladina zalamu ba, ai azalimi ne. To innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghayru salih. Fala tas'alani, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Kaka sake tambaya ta abu da baka da ilimi a kansa. Subhanallah. Kun ga duk me ya jawo yaro marasa ji. To ya aka ƙare da ƙarshe sai a ya ce sai Annabi Nuhu ya ce in Allah ce inni a'izuka an takuna min jahilina. Annabi Nuhu, ina maka wa'azi kar ka kasance cikin jahilai. Yanzu duk wannan matsala wa ya ja ba Annabi Nuhu ita? Ɗansa ƙiriritacce, kuma ko a cikin ruwan na sai da ya ja, ya bunayya irkab ma'ana, ya bunayya irkab ma'ana. Sai fa da ya ja hankalinsa ya ce ina baba.
Sanda suka yi jayayya, shi uban na cikin jirgi, na cikin ruwan ba.
To wallahu alam.
Yana cikin ruwan da ya tafi wannan ba.
To To kaji ya ce annabi Nuhu, kar ka yadda ka kasance cikin jahilai. Sai annabi Nuhu ya ce, ƙala ya ce, rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Daga yau ina roƙo, ina neman ka tsare ni da kanka, kai ne za ka tsare ni, kai in sake tambayar ka wani abun da ban da iko, ban da ilimi a kansa. Wa illa taghfirli, idan baka gafarta min wannan laihin ba, wa tarhamni, ka ji kaina, akun min al-kasirin, zan zama cikin asararru gaba ɗaya. Duk da awa da aka yi shekara 100, shekara 950 ta zama banza, da shi din da wanda ake da'awa, duk Allah ya kwashe shi ya rabge gaba ɗaya. Dan ka san Allah shine ubangijin bayi. Annabi Nuhu ne yake ƙoƙari ya kwato kansa a wurin Allah. Wai sai ga wani shehi ana ce masa shi shehin shine Allah. Da kalle da annabi Nuhu yake ƙoƙari ya kwato kansa a hannun Allah a nan. Kai, gaskiya sufaye sun mai da addinin musulunci wasa. Idan ka suranta abun ga ranka, annabi Nuhu ne yake ƙoƙari ya kwaci kanshi a wurin Allah, kuma tare da tawili. Ai annabi Nuhu da tawili ko? Qulna qabla qulna hamil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka.
Yana da madogara.
Eh?
Yana da madogara.
Yana da tawili. Yace innahu inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq.
Kai ke
Amma ka kalli da Allah ya dira mashi, yake ƙoƙari ya ƙwace kanshi. Yace na farko, Allah, ina roƙonka ka bani iko in kare kaina, ban sake tambaya ka abin da ban da iko a kansa. Kuma in baka gafarta min ba, ka ji kaina, to zan kasance cikin masu asara. Wannan fa annabi ne cikin ulul azmi minar rusuli. Annabi ne shekara 950 yana da'awa, amma ya shiga hannun Allah a nan. Yace kaka sake man karambani. Wannan baka san amalun gairu salih, wannan dan naka amalun gairu salih ba ƙaramin tattiri na iska ba ne. Maimako na Katsina ko Kanawa. Ita ba na lai sai ya kure mu. Ka san mu Katsina sun dan yayyafa mana wani lokaci, muka diba mu ma mu dan taba. Jama'a, da fatan an gane. Innahu amalun ghairu salih. Kakka sake tambaya ta akan sa. Yanzu kaga nan wani fiqihu ne babba akai. Me a fiqihu a nan? Fiqihu shine in ɗa ya zama shaidani, to dole ka ɗauki gaggaunan hukunci a kansa. Amma kuma ɗaukar gaggaunan hukunci a kansa ba zai hana ka kuma ka shigo da kiransa ba. Dole mu haɗa biyu. Shaidanin yaro dole a yi discipline nashi, a nuna masa ƙiyayya ta ƙarshe. Idan ya ɗan sassauto kuma sai a maza a sassauto. Saboda ma ba wai so aka yi a rabu da shi gaba ɗaya ba batatan. A ba shi ake yi ba. Wata rana Dr. Idris Abdul Azizi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba Dr. Idris Abdul Azizi lafiya. Akwai Dr. Ahmad, shi ma filin Samgi Katsina, Allah ya ba shi lafiya. Yan uwan malaman duk da duk malaman da suke ba su lafiya na sunna, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba mu lafiya mai amfani. Dr. Idris yana magana, yana ko huɗu ba ce yake yi, ya ce idan ɗanka ya lalace, kore shi kake daga gida, ba ka bari. Shine lokacin mata suna zaune muna kallon TV, su ce ka kare wani irin mutum mai wai a kore ɗa a cikin gida. Na ce to me Allah dai? Ai bai da laifi, gaskiya ne, dole a kore wanda ya ce bai yi. Ya za a zauna da yaro bai bin umarni? Wai sai kaga an zo a yi haƙuri, don Allah a yi haƙuri, kurciya ce. Wanda ya kurciya to ya bi umarni kawai, ya bi umarni. Amma bai yiwuwa ka zauna gidana in cishe ka, in shashe ka, in baka magani, in wa lalurar makaranta, ba kai man kiwo, ba kai man noma, ba kai man komi, in baka umarni ka ƙi, ƙarya ka kai. Ba zai yiwu ba. Innahu amalun ghairu salih. Ina ba ta an gane yayi. Allah ya ji kan malam Sheikh Idris Abdul Aziz ba da ya rasu ba. Allah ya ba shi lafiya. To wani abin da ya faru kenan. A gurguje za mu je akan aya ta kusan ƙarshe. Ban sani ba, eh, za mu iya kanta ta. Yanzu za mu haɗa waccan aya, wakila ya ardu bula'i ma'aki, da wannan aya za mu karantawa, domin shi ƙur'ani haka yake. Kila ya nuhu bidu minha, ya nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alaika.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم من قبلك.
Mimman ma'ak.
وعلى أمم ممن معك.
Wa umamun.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Tilka.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك. ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا.
wala qaumuka. Ta'lamuha. Ma kunta.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا. فاصبر. إن العاقبة للمتقين.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, ihbit bi salamin minna, ka sauka akan jirgin ruwa da aminci daga gare mu, wa barakatin, da albarkoki, alaika, a gare ka, wa ala umamin, kuma albarkoki su tabbata akan al'ummomi, mimman ma'aka, wa'ina suke tare da kai. Ka kalli mutane ne yan kaɗan wa'ina suka fi ƙara ruwa a wajen wa'inda suka tsira a cikin jirgin ruwa, su ne suka ce mutane 80 ne. Amma akwai ƙaunin masu su takwas ne kawai. Amma sai Allah ya kira su umamin, al'ummomi, mimman ma'aka wa umamun, wasu mutane kuma al'ummomin, sanu matti'uhum, za mu jiyar da su daɗi, thumma yamassuhum minna azabun alim, sannan wata azaba mai raɗaɗi ta same su. To inda al'ummomi ne su ko waɗanga, akwai wasu al'ummomi suka rage ne, ko a cikin tsatson wa'innan al'ummomin ne kuma za a samar da wasu da za a lasa musu kuɗa. Sai Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi, ya kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗancananka yana daga cikin labaran gaibi, nuhiha ilaika, wadda muke yin wahayinsu zuwa gare ka, ma kunta ta'lamuha, wanda baka kasance ka san su ba. Allah ya yi ikirari, ya furta cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi bai san gaibi ba. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika, wadda muke maka wahayi zuwa gare ka, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, kai baka santa ba, su ma mutanenka ba santa ba, min qabli hadha, kafin wannan magana da muke yi. Dan haka walalu kake sha a wajen da'awa, to fasbir, ya haƙuri, innal aqibata lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Wuri ya mamatse sosai ta yadda za a yi bayanin waɗannan wurare a tsanake, to ba zai yi ba, sai dai Allah ya kai mu gobe sai mu sake maimaita wannan aya, ila ya nuh bi salamin minna wa barakatin, insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da ayyukanmu na ƙwarai, ka gafarta muna, ka yafe mana laifukanmu, ka azurta mu shiga jannatin firdaus. Allah, muna roƙonka tabaraka ta'ala, buƙatun nan dai da muke da su, kai kaɗai za ka biya muna su ba tare da gori ba. Allah, muna roƙonka ka biya mu da buƙatunmu, ka ba mu arziki mai yawa, mai yalwa kuma na halal. Ka shirya da zuriya, Ka shirya da shugabanni, ka yaye muna matsalar tsoro da matsalar ainihin tashin hankali da fitintunu. Allah ka buɗe muna ƙohohin samun sauƙi na tsada da fitintunu. Allah ka buɗe mana ƙohohin tuba, ka samu cikin ‘yantattu a cikin wannan wata. Ka gafarta muna, ka gafarta malamanmu wanda suke taimakawa a wajen harkokin tafsirai baki ɗaya da ma wannan tafsirin. Allah muna roƙonka ka biya musu da buƙatocinsu baki ɗaya. Ka azurta mu da shiga jannatin firdausi, ka sa alƙur'ani ya zama shine kundin tsarin mulkin mu. Kare mu daga dukkan shedanu na cikin gida da na waje, ka kare mu daga shedanun zukatanmu, ka kare mu daga sharrukan kawunan mu. اللهم قسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عليكم السلام.